Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarin Fatima. Babi na biyu. Ba wai fahimtar me ke faruwa yake a cikin gidan ba. Ko yana fahimta ma baya tsawatarwa saboda ba irin mazajen da suka fi ƙarfin gidansu ba ne. Fatima duk ta yi baƙi ta rame. Ko da yaushe kuka da tunani ga damuwa su ne abokan hirarta. Yau Lahadi Fatima kwance take a cikin ɗaki. Tun da ta tashi take jin jikinta ba daɗi, kuma dama haka take kasancewa kusan kullum. Saboda ba ta samun kulawa kamar da. Ga wahalhalu ga horo da yunwa, duka da mugunta iri-iri. Yau ma haka ta tashi ba ta jin daɗin jikinta. Hakan ya sa ba ta fito ta yi komai ba. Tana nan kwance sai ga uwar gidan nan ta shigo ta daɗe tsaye akan Fatima ba tare da ita Fatimar ta san da shigowarta ba. Fita ta ta je ta ɗauko ruwa cikin bokiti mai shegen sanyi ta shiga ɗakin ta juya ruwan nan duka akan jikin Fatima. Fatima ta yi firgigit ta tashi zaune tana ɗagowa ta ga ita ce. Sai ta mai da kanta ƙasa tana zubar da hawaye. Uwar gida ta riƙe ƙugu sannan ta ce, "Uban wa kika bar wa aikin naki ya yi miki? Waye bawanki a gidan nan? Iye faɗa min." Fatima ta fashe da kuka a cikin kukan nan ta ce, "Don Allah mama ki yi haƙuri wallahi ban da la." Kafin ta ƙarasa abin da take son faɗi ta ji ta ɗauke ta da mari. Sannan ta ce, "Don buhun ubanki ban ce kar ki ƙara kirana da mama ba." Fatima cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri ba zan sake ba." Uwar gida ta ce, "Ki ma sake jikinki ne zai faɗa miki. Kuma ki tashi ki wuce ki je ki kama ayyukan da kika saba yi tun kafin in fusata wallahi in maki rashin mutunci." Haka nan ta taƙarƙara ta tashi tana makyarkyatar sanyi ta fita. Uwar gida ta bi ta a baya tana ci gaba da mita. Wato kin je kin miƙe ƙafa kin kwanta kin bar baiwarki ta yi miki aiki. Ai tun ranar da kika zo ni na huta da wahala na yi ban kwana da aiki. Domin ban taɓa kallon ki a kishiya ba. Maza ki kama aiki in ba haka ba ta ya ma za a bambance matar gidan da kuma 'yar aikin gidan. Haka ta ci gaba da kasancewa cikin ƙangi na bauta gwanin ban tausayi. Ga ta yarinya ƙarama amma hakan bai sa wannan baiwar Allah ta ji tausayinta ta rangwanta mata akan wasu abubuwan ba. Zazzaɓi ne sosai ya kwantar da ita. A haka Maniru ya dawo gidan ya same ta. Ko da ya shigo kwance tarar da ita tana rawar sanyi. Ya taɓa jikinta ya ji zafi rau ya ce subhanallah. Fatima me ke damun ki haka? Ba amsa sai kuka da take shi ma kukan kanshi baya fitowa sosai. Saboda tsabar wahala da kuma ciwo da ke addabarta. Maniru ya miƙe tsaye ya ce tashi ki daure mu je kemis a duba ki. Fatima ta yunƙura ya taimaka mata ta tashi. Sai dai tana tashi jiri ya ɗibe ta za ta faɗi ya sauri ya tare ta. Ganin haka ya sa ya ɗauke ta cak ya fito da ita tsakar gida zai kai ta kemis ɗin da ke kusa da su. Uwar gidan shi ya gani tsaye a tsakar gida tana riƙe da ƙugu. Ta kalle shi ta ce don Allah dube ka. Yanzu da ka ɗauke ta ina za ka kai ta? Tsaya ma tukun. Idan ka kai ta asibitin sai ka ce musu ka kawo wa matarka kowa. Tana kaiwa nan a zancenta ta kece mishi da dariya sannan ta shigewar ta ɗaki. Shi kan bai bi ta kanta ba ya wuce domin ya kai yarinyar mutane kemis. An duba ta a yanayin da aka tabbatar mishi da tana aiki masu wahala, wanda a 'yan shekarun nan nata bai kamata ba a ce tana wannan wahalar. Kuma akwai damuwa a tare da ita, wanda zai iya haifar mata da hawan jini domin ga shi nan ya gwada BP ɗinta ya ga ya fara hawa. Sannan tana fama da zazzaɓi mai zafi da mura. Don haka a kula sosai. Nan dai aka yi mata allurai kuma ya ba su magungunan da suka dace da sha. Maniru ya biya kuɗin suka dawo gida. Bayan sun dawo ya kwantar da ita ne ya ce Fatima ki faɗa min idan akwai abin da yake damun ki kin ji. Kai ta girgiza cikin rawar jiki ta ce ba komai ni dai kawai gidanmu nake so. Shiru ya bai sake cewa komai ba, duk da yana ji kamar akwai abin da ke damunta. Sai dai ya fi tunanin ko rashin sabo ne ya janyo hakan. Don haka bai sake kulawa da matsalar tata ba. Duk da tana fama da wannan ciwon to uwar gida bata rangwanta mata ba. Saukinta ɗaya da bata da lafiyar nan mijinsu yakan dawo jefi-jefi duba ta. Domin yana son ta, hakan ya sa ya aure ta. Kuma ya bar ta ne ta ƙara girma sannan ya maida ita cikakkiyar mata shi ya sa ya fita batunta. Idan Maniru na nan bata cika yi mata mugunta a gaban shi ba. Amma da zarar ya fita ba ruwanta da ciwonta duk abin da ta so sa ta take yi. Bayan kwana biyu jikin Fatima ya yi sauƙi, amma haka ta zama tamkar mara wadatacciyar lafiya.
Saboda yau ciwo ne gobe lafiya. Ba don komai ba sai don rashin kulawa ga wahalhalu da kuma rashin abinci mai kyau. A haka Fatima ta tashi, a haka ta saba da wannan bautar da wahala har na tsawon shekara ɗaya. Mahaifiyar Fatima kuwa tana can hankalinta kwance. A tunaninta 'yarta na nan tana samun cikakkiyar kulawa. Musamman in ta tuno da alƙawarin da Maniru ya yi mata, sai ta ji ta samu natsuwa. Amma duk da haka uwa uwa ce. Lokuta da dama tana tunanin halin da 'yarta take ciki. Haka ta ci gaba da kula da ƙannen Fatima. Mahaifin Fatima kuwa tun lokacin da ya tafi kafin a aurar da Fatima har aka aurar da ita har zuwa yanzu da aka yi kusan shekara 3 bai dawo ba. Sai dai yana yi musu aike ko yaya ya samu, ko da babu yawa kuwa zai aiko. Haka Fatima ta saba da duk wata wahala da take fuskanta a gidan mijinta Maniru. Zaune take a ɗaki tana hutawa ta yi shiru tana tunani. Bayan ta gama uban aikin da ya zamar mata dole sai ga Maniru ya shigo ɗauke da sallama. Bayan ta gaishe shi ta ce, don Allah ka kai ni gida in ga mamana da ƙannena. Tana faɗi hawaye na wanke mata fuska. Maniru ya kalle ta ya ce, ki yi haƙuri Fatima, ki bari ki ƙara jin sauƙi sai in kai ki, daga nan ni ma in gaishe su sai mu dawo tare. To kawai Fatima ta ce, daga nan bata ƙara cewa komai ba. Har ya gama abin da zai yi ya fice. Haka kullum ta yi ta famar roƙon Maniru ya kai ta gida amma ya ƙi. Ga shi matar gidan ta mugun sa mata ido, kowane irin motsi ta yi idanuwanta yana kanta. Ta rasa yadda za ta yi. Bayan kwana 2, mahaifiyar Fatima ce ke ta kai kawo a tsakar gida tana 'yan aikace-aikace. Kamar daga sama ta ji sallamar mijinta wato baban su Fatima. Amsawa ta yi cike da ɗoki ta tarbe shi tare da karɓar kayayyakin da ke hannun shi suka shiga cikin ɗaki. Zama ya yi sannan ya kalle ta ya ce, na same ku lafiya? Ta ce, lafiya lau, ya hanya? Ya ce, hanya alhamdulillahi. Fita ta yi ta je ta kawo mishi ruwa mai sanyi tare da abincin da ta girka. Ana haka sai ga yaran sun shigo gida ɗauke da sallamar su. Da gudu suka je suka rungume mahaifinsu. Ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya rungume sannan ya zaunar da su kusa da shi ya kalle su ya ce, ina kuma kuka baro yayar taku Fatima? Sai a lokacin maman ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta kalli mahaifinsu Fatiman kafin yaran su fara kora mishi bayanin. Ba ta nan ta ce, ai ba tare da su take ba. Ya ce, to ita Fatimar tana ina? Kash, ni daɗina da kai gaggawa wallahi. Ka gama cin abincin mana sannan mu yi magana. Amsar da ta bashi kenan bayan ya mata tambaya. Har ya buɗe abincin zai fara ci amma jin abin da ta ce sai ya rufe abincin ya ce, to na ma fasa ci. Har sai na ji inda 'yata take. Tsoron abin da za ta faɗa mishi take yi, don ba ta san ya za su kwashe da shi ba in ya ji cewa aure ta yi wa Fatima ba tare da sanin shi ba. Wannan tunanin da ta yi shi ya sa cikin sauri ta ce mishi, na aike ta ta siyo mana kayan cefane ne nan maƙwabta, kuma na san yanzu za ta dawo. Buɗe mishi abincin ta yi ta saka mishi cokali a ciki sannan ta ce bismillah. Ɗauke shi da hira ta fara yi duk ƙoƙarinta ta ga ta kau da hankalin shi daga kan maganar Fatima. Ta ce, ya wajen aikin baban Fatima? Allah ya sa dai an samu nasarar abin da aka fita nema. Bismillah ya fara kai abinci bakinsa sannan ya ce, to alhamdulillahi. Kullum cikin godiyar Allah muke tunda kullum Allah bai hana mu na rufin asiri ba. Kin ga kuwa dole in gode mishi tunda yana bani ɗan wanda zan aiko muku. Kuma dama amfanin nema shine samun na rufin asiri. Ba sai dole ka tara ka ajiye ba. Haka dai ta yi ta jan shi da hirarraki don ta ɗauke hankalin shi daga maganar Fatima. Yana ƙarasa cin abincin ya yi alwala ya yi sallah sannan ya sake kallon matar tashi ya ce, wai har ina kika tura min 'ya haka, gashi har na ci abinci na yi sallah ba ta dawo ba. Kuma yanzu ya ci a ce duk inda ta je ta dawo gida. Ki faɗa min inda kika aike ta in bi bayanta ko kuma ke ki bi ta ki dubo ta. Mama ta ce, maganar gaskiya aure ta yi kuma ba kowa ta aura ba sai Maniru ƙanin mijin ƙanwata Asabe. Kuma katse ta yi cikin sauri tare da faɗin, don Allah ba na son shirme. Ki faɗa min inda 'yata take na ce. Maman Fatima ta sake nanata mishi ta ce, na faɗa maka aure ta yi wallahi. Miƙewa tsaye ya cikin tsananin ɓacin rai ya ce, me kike nufi? Kin aurar da 'yata ba da izini na ba? Me kika mai da ni ne? Saboda kin ga bana nan za ki yi amfani da wannan damar ki je ki aurar min da 'ya? Kuma ni ban samu arzikin a sanar da ni ba saboda kin maida ni hoto ko? Me yasa kika yi mata irin wannan auren? Na san tabbas kina da manufarki ko dalili. In ban da haka ta ya za a yi yarinya 'yar ƙanƙanuwa mai ƙananan shekaru ki ɗauke ta ki je ki aurar da ita ga wani Maniru? Faɗa min dalilin ki na yin haka. Mama duk ta daburce ta rasa me za ta ce sai inda inda take.
Ta duƙar da kai sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, dama fa, dama ni kawai dama." Baban ya ce, "Kin gani ko, saboda ba ki da dalili. Ga shi kin kasa ko da yin magana. Na gode da abin da kika yi min." Yana gama faɗin haka sai ya tashi ya fice daga gidan gaba ɗaya, saboda har ga Allah ran shi ya yi mugun ɓaci. Fita harkar ta yi gaba ɗaya, ko da ya dawo bai kula ta ba. Ya yi fushi mai tsanani da ita, kuma dole ne ya nuna mata kuskurenta, don kar ta yi gigin sake aikata mishi haka a gaba. Sai da suka yi kwana 2 a haka baya kula ta, ita kuma duk abin ya dame ta, domin tabbas ta san bata kyauta ba. Shi ya sa ta yanke shawarar samun shi ta ba shi haƙuri. Da daddare bayan sun kwanta, maman su Fatima ta ce, "Baban Fatima." Ya amsa da, "Ina jin ki." Mama ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ban yi da wata manufa ba. Na ga yaron yana da kirki kuma ya ce ko ya aure ta, babu abin da zai shiga tsakaninsu har sai ta girma sosai. Abin da ya sa ya dage a yi auren yanzu saboda wai kar ya rasa ta a gaba. Ni kuma ganin baka nan kuma ba mu san ranar dawowarka ba ya sa na yi haka. Amma don Allah ka yi haƙuri." Baban ya ce in bai rasa ta ba a da, yanzu zai rasa ta. Nan tai ta ba shi haƙuri tana roƙon shi kar ya yi haka. Ba don komai ba sai dai in ya ce a ba shi ‘yar shi, shi kuma Maniru ya dage musu a ba shi kuɗin da ya ta kashe musu, ina suke da kuɗin da za su ba shi. Wannan dalilin ne ya sa take ta roƙon shi akan tunda an riga da an yi, ya yi haƙuri kawai. Baban su Fatima ya kalle ta ya ce, "Kin aikata laifi har guda uku a cikin wannan auren. Na farko, kin aurar da yarinya ba tare da izini na ba. Bayan kuma kina sane da cewa ina da haƙƙi a kanta a matsayina na uba a gare ta. Abu na biyu, kin aurar da yarinyar da ko kanta bata sani ba balle ta san aure da abubuwan cikinsa. Na uku, kin aurar da ita ba a son ranta ba, don na tabbatar ba da son ranta kika aurar da ita ba. Kuma a matsayinta na 'ya tana da haƙƙi a kan ki, ki ji ra'ayinta a kan mijin da za ki aura mata. Don haka in har silar auren nan nata ya zama silar shigarta mayuwacin hali, ko shakka babu sai ta ji haushin abin da kika yi mata, kuma ba za ta taɓa mantawa ba. Ba laifi ba ne don kin zaɓar wa 'yarki miji wanda kika yaba da shi, amma babban laifi ne iyaye suke aikatawa na aurar da yaransu bayan sun san cewa ba su san komai ba game da aure. Ke amma tsakaninki da Allah me kika koya mata na zaman aure da zaman gidan miji? Kawai kin bi son ranki kin yi abin da kike so. Don haka ita ma haƙƙinta ne ki nemi afuwarta." Ɓangaren Fatima kuwa ko da yaushe cikin kuka take tana roƙon Maniru ya bar ta ta je gida ta gaishe su ta dawo, amma sam baya saurarar ta. Yau dai ta ɗauki alwashin guduwa gidan iyayenta. Bayan ya fita wajen aiki, sai da ta bari kishiyarta ta gama kai kawon da take. Tana ganin ta shige ɗaki, ita ma Fatima ta zari mayafinta ta yi wuf ta wuce daga gidan. Gudu take ba na wasa ba, tana yi tana waige kar ta ga Maniru ya mai da ita. Har ta yi nisa sosai da gidan sannan ta rage gudun da take. Bata zame ko ina ba sai gidan iyayenta. Da sallamarta ta shiga, dukkaninsu suka amsa mata tare da binta da idanu. Bakinsu a haɗe suka ce, "Fatima." To masu saurare,